Rikicin ƙasar Sudan dai yana ci gaba da jan hankalin duniya. Masana masu fashin baƙi suna ci gaba da fashin baƙi akan wannan yaƙi na basasa a ƙasar Sudan. Da yawa masana a duniya sun fara fashin baƙi da bayyana yadda ƙasashen waje, wato ƙasashen ƙetare, ƙasashe daban-daban ke da hannu a wannan rikice-rikice da ake fama da su a ƙasar Sudan. Ƙasashe da dama suna da hannu a wannan rikici, musamman domin cimma muradansu, domin ƙasar Sudan ƙasa ce mai tarin arziki, musamman tararren ɗanyen man fetur da yake a ƙasar da kuma arzikin gwal da yake shimfiɗe a ƙasar. Rikicin dai na ƙasar Sudan ya fara tun daga watan Afrilun shekara ta 2023, kuma ƙasar Sudan ta faɗa cikin mummunan yaƙin na basasa tsakanin manyan ɓangarori biyu na gwamnatin soja. Rikicin ya zama ɗaya daga cikin mafi muni a Afirka a yau, saboda yadda ya lalata rayuka, ya tarwatsa al'umma tare da jefa miliyoyin mutane cikin wahala. Yaƙin ya samo asali ne daga rikicin iko tsakanin rundunar sojin Sudan, wato SAF, ƙarƙashin jagorancin General Abdel Fattah al-Burhan, da kuma ɗaya ɓangaren na rundunar sa kai ta Rapid Support Forces, wato RSF, ƙarƙashin jagorancin General Mohammed Hamdan Daglo da aka fi sani da Hemedti. Kuma rikicin ya fara ne tun bayan juyin juya hali ko kuma juyin mulki da sojoji suka yi cikin shekara ta 2021. Rikicin kuma ya yi ƙamari cikin shekara ta 2023. Tun bayan fara faɗan, birnin Khartoum, wato babban birnin ƙasar Sudan, da sauran manyan birane sun zama filin daga, inda fararen hula suka shiga mawuyacin hali, gidaje sun lalace na al'umma, kasuwanni sun rushe, asibitoci sun tsaya, yayin da jama'ar Sudan a kowane ɓangare ke tserewa domin ceton rayukansu. To farkon shekara ta 2025, rahotanni sun nuna cewa sama da mutane miliyan 12 sun rasa mahallansu a Sudan. Miliyan 9 na cikin gida, yayin da fiye da miliyan 3.5 suka tsallaka zuwa ƙasashen waje a matsayin 'yan gudun hijira. Lamarin da ya zama mafi girman rikici na gudun hijira a duniya a halin yanzu. Wannan yaƙi na ƙasar Sudan bai tsaya kan rikicin cikin gida kaɗai ba. Kamar yadda muka faɗa, masana da yawa sun bayyana cewa ƙasashen waje da dama sun shiga cikin yaƙin nan bisa muradunsu na siyasa, tsaro da tattalin arziki. Wannan shigar ta ƙasashen waje cikin wannan rikici na Sudan ta ƙara tsananta rikicin tare da dagula duk wata hanyar samar da zaman lafiya. A yau fiye da ƙasashe 10 daga cikin Afirka, yankin Gabas ta Tsakiya da yankin Asiya suna da hannu kai tsaye ko a kaikaice a rikicin Sudan. Wasu na goyon bayan rundunar sojin ƙasar ta SAF ƙarƙashin General Al-Burhan, wasu kuma suna marawa RSF, wato sojojin RSF na sa kai baya, lamarin da ya mai da yaƙin irin na wato tsakanin wato wasu ƙasashe masu iko da suke gwada ƙwanjinsu da ƙoƙarin cimma muradansu. Su kuma al'ummar Sudan suna yaƙin, duniya tana kallon su a matsayin su suke yaƙin, amma suna yaƙin ne a kaikaice, kuma muradan wasu ƙasashe na waje suna cimmuwa a ƙasar. Daga cikin ƙasashen da aka fi ambato a cikin wannan rikici na Sudan akwai ƙasar Masar, ƙasar Saudiya, ƙasar Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ƙasar Turkiya, ƙasar Iran, ƙasar Qatar, ƙasar Habasha wato Ethiopia, ƙasar Eritrea, ƙasar Rasha, ƙasar Ukraine, ƙasar China, ƙasar Chadi da kuma ƙasar Sudan ta Kudu, wadda a da tana cikin ƙasar Sudan. Kowace ƙasa na da nata muradi wanda ya danganci tsaro, siyasa ko tattalin arziki. Idan muka dubi Saudiya, za mu ga Saudiya ta yi ƙoƙarin taka rawar sasanci ta hanyar karɓar baƙuncin tattaunawar zaman lafiya a birnin Jidda. Sai dai duk da hakan ana zargin ƙasar Saudiya na goyon bayan sojojin rundunar ƙasar Sudan ƙarƙashin Janar Al-Burhan, yayin da abokiyar ƙawancenta, wato Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, ke goyon bayan rundunar RSF ta General Dagalo. A gabashin Sudan kuwa, Habasha da Eritrea na goyon bayan rundunar sa kai ta RSF, musamman saboda alaƙar da suka samu da ita a yaƙin Tigray. A gefe guda kuma, rundunar 'yantar da jama'ar Tigray, wato TPLF, na goyon bayan SAF, wato ƙungiyar rundunar sojojin ƙasa ta Sudan ta Al-Burhan, abinda hakan ya ƙara rura wutar rikicin yankin na Sudan. A ɓangaren Masar kuwa, bisa dalilai na tarihi da tsaro, ita Masar ta daɗe tana goyon bayan sojojin Sudan tun asali. An kafa sojojin Sudan ne tun lokacin mulkin mallakar Birtaniya da Masar, inda a wancan lokaci aka ɗauke su a matsayin runduna ɗaya. A baya-bayan nan RSF, wato rundunar sa kai ta su Dagalo, ta zargi sojojin saman Masar da shiga yaƙin kai tsaye. Batun dam ɗin Renaissance na Habasha ya ƙara tsananta matsayar Masar saboda tsoron barazanar ruwa. Don haka Masar ɗin na ganin tsayawa tare da rundunar sojin Sudan zai kare muradunta, musamman ganin ana zargin rundunar sojin ta Sudan na goyon bayan 'yan tawayen TPLF na Tigray da Masar ke adawa da su. A yammacin Sudan kuma, Chadi ta shiga tsakani ta hanyar zargin cewa ana amfani da filayen jiragen saman ta wajen shigar da makamai daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa zuwa taimakon ƙungiyar sa kai ta RSF, wato ƙungiyar su Janar Dagalo. Ko da yake Chadi da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun musanta wannan zargi, amma Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu rahotanni sun tabbatar da shigowar makamai ga ƙungiyar RSF ta sojojinta daga waje. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta kuma gina asibiti a gabashin Chadi domin ba da agajin lafiya ga 'yan gudun hijirar Sudan. Sai dai wasu rahotanni sun nuna cewa ana zargin ana amfani da wasu cibiyoyin lafiya wajen ayyukan soja da safarar makamai domin tallafa ƙungiyar sojoji ta sa kai ta RSF domin su ci gaba da yaƙar ƙungiyar sojojin Sudan ƙarƙashin jagorancin General Al-Burhan. Sudan ta Kudu, wadda tattalin arzikin ta dogara kacokan da man fetur da ke wucewa ta Sudan, ta shiga tattaunawa da ɓangarorin biyu domin tabbatar da ci gaba da fitar da man. Ƙasar ta Sudan ta Kudu kuma ta karɓi dubban 'yan gudun hijira da suka tsere daga wato yankin Khartoum da sauran yankuna na Sudan. A ɓangaren ƙasashen Turai kuma da Gabas ta Tsakiya, abin mamaki shine Rasha da Ukraine duk suna goyon bayan ƙungiyar, ko mu ce sojojin rundunar sojojin ƙasar Sudan ta SAF bisa jagorancin Janar Al-Burhan. Rasha ta daɗe tana kare Sudan a Majalisar Tsaro ta MDD a Majalisar Ɗinkin Duniya, yayin da Ukraine ke adawa da ƙungiyar Wagner wadda ta goyi bayan RSF a baya. Rahotanni sun nuna cewa ƙwararrun masana a yankin Ukraine sun taimaka wajen gyara jiragen yaƙin sojojin Sudan a farkon rikicin. Rundunar sojin sama ita ce babbar damar da rundunar sojin Sudan ke da ita kan wato RSF, wato rundunar sa kai ta su General Dagalo, wadda ke da yawan mayaka amma ba ta da ƙarfin sojin sama. Ƙasar Turkiya da ƙasar Qatar ma suna goyon bayan rundunar sojin Sudan, musamman saboda alaƙar da sojojin suka samu da ƙungiyoyin Musulunci da ke yaƙi tare da su. Wannan na da alaƙa da tarihin tsohuwar gwamnatin Umar el Bashir, wadda ta yi mulki tsawon shekaru 30 kuma sojoji suka tumɓuke ta, kuma wanda tumɓuke ta ɗin ya buɗe ƙofa ta wannan rikici da ake ta fama da shi a Sudan. Idan muka dubi Iran kuma, za mu ga ta dawo cikin Sudan bayan katse alaƙa na wasu shekaru. Kuma ita Iran ɗin ta bai sojojin rundunar sojojin Sudan jiragen yaƙi marasa matuƙa na Muhajir 6, waɗanda suka taimaka wajen korar rundunar sa kai ta RSF daga wasu muhimman wurare a yankin Omdurman da kuma Khartoum. Sakamakon wannan shigar ƙasashen waje, bala'in da yake ƙara wakana a Sudan ya tsananta, domin waɗannan ƙasashe da muka ambata duk suna yi ne domin kare muradansu.
Don haka suna amfani da jinin al'ummar Sudan domin tabbatar da iko da muradansu a Sudan ɗin. Dalilin wannan kuma dubban mutane sun mutu, miliyoyi sun rasa matsugunai, yayin da yunwa ke barazanar kashe rayuka da dama, abinda MDD, wato ɓangaren Majalisar Tsaro ta Duniya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta bayyana a matsayin mafi muni a halin yanzu a duniya. An kuma zargi ɓangarorin biyu, wato na RSF, wato ƙungiyar sa kai ta sojoji a Sudan, wadda suke adawa kuma suke gwabza yaƙi da rundunar sojoji ta Sudan. An zarge su da wato aikata laifukan yaƙi, ciki har da tsarkakewar ƙabila da kisan ƙare dangi, musamman a yankin Darfur ta Yamma. Wannan ya sa batun shari'a da adalci ya zama muhimmin ƙalubale a nan gaba ga jagororin wannan yaƙi, wanda koda bayan yaƙin ya an gama shi, to lallai irin kashe-kashe da aka yi da kuma irin yadda aka ci zarafin ɗan adam, shugabannin yaƙin dole za su fuskanci hukuncin shari'a. A siyasance, bambancin muradu tsakanin ƙasashen waje ya sa duk wani yunƙurin zaman lafiya ya ci tura a Sudan, domin kuwa ƙungiyar rundunar sojojin Sudan ta ƙi amincewa da sasanci daga ƙasashen da take zargi da goyon bayan rundunar sojoji ta sa kai ta RSF, domin ita ƙungiyar rundunar sojojin Sudan suna ganin ƙungiyar sa kai ta rundunar RSF wata ƙungiya ce wadda bata da halacci na yin wani aiki a Sudan, kuma sun buƙaci su aje makamansu su zo su narke cikin rundunar sojin Sudan, wadda take kundin tsarin mulki da kuma gwamnatin Sudan ta san da ita a matsayin halastacciya. To a taƙaice dai wannan rikici na yaƙin basasar Sudan, za mu iya ganin cewa rawar da ƙasashen duniya suka taka ya kasance ya ƙara iza wutar rikicin, kuma rikicin yana ci gaba da wakana saboda yadda ƙasashen nan da muka ambata suka ƙarfafa tare da ci gaba da saka muradansu a cikin yaƙin. To amma idan muka duba, Amurka da sauran manyan ƙasashe na duniya sun fi mayar da hankali kan fitar da 'yan ƙasashensu da kai agaji fiye da shiga cikin rikicin domin kawo ƙarshen su. Wannan yasa al'ummar Sudan da Afirka ke jin an yi watsi da su yayin da yaƙin ke ci gaba da wakana, har ma wasu manyan ƙungiyoyi a duniya suke kira da ƙasashe irin su Amurka da ƙasashen Turai da su yi wa Allah su yi wa Annabi su shigo cikin wannan yaƙi na Sudan tare da kawo sasanci da kuma kore duk wasu ƙasashe wanda suka shigo suka zuba muradansu a cikin wannan yaƙi. Sai dai wasu masanan suna ganin korar sauran ƙasashe da muka ambata masu muradai a wannan yaƙin da shigo da Amurka cikin wannan yaƙi, an gudu ne ba a tsira ba, domin ita ma Amurka dole za ta saka muradanta, wanda kuma saka muradan nata ba lalle ya ba da zaman lafiya ga wannan yaƙi ba, sai dai ya ƙara taɓarɓarar da rikicin, wanda yanzu masana suke kallon samun kan rikicin abu ne mai wahala sakamakon yadda wato ɓangarorin biyu da suke gwabza yaƙi a Sudan suka ƙi yadda su yi zaman sulhu. To mu dai muna fatan Allah ya kawo ƙarshen wannan rikici da yake faruwa a ƙasar Sudan, domin al'ummar musulmi su sami rangwame kuma su sami dawowa mahallansu da ci gaba da rayuwarsu cikin sa'ida.